Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Afirka ta Kudu, shugaba Omar al-Bashir na Sudan ya komo gida daga Afirka ta Kudu, duk da ana cewa wata kotu ta hana shi fita yayin da take nazarin samun kama shi. Bari mu je Afirka ta Kudu, inda shugabannin sun halarci taron ƙungiyar tarayyar Afirka a Johannesburg, inda shugaban Robert Mugabe ya yaba da zaɓuka na gaskiya da aka yi cikin lumana a faɗin nahiyar. Bari mu leƙa Madagascar, inda kotun tsaron mulkin ta yi watsi da yunkurin majalisar dokoki na tsiga shugaban Hery Raja. Bari mu je ƙasar Chad, inda al'ummar Chadi waɗanda ke zamne a arewacin Kamaru sun ba da gudunmuwar euro 20,000 don taimakawa a yaƙin Boko Haram. Ƙarshe jama'a, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ana shaidawa gwamnati sulhu ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu ƙasar tana fama da fitinu, ciki har da ayyukan ta'addanci. To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.